A ƙarshe, muna ƙara sanarwa da al'umma cewa mu malaman addinin Musulunci ba mu yadda da wannan zanga-zangar da matasa suke ƙoƙarin yi ba. Ina ƙara gaya muku, yau Juma'a muna sanarwa da al'umma cewa kada wanda ya fito zanga-zanga gobe. Saboda haka mu malaman addinin Musulunci muna ƙara shaidawa mutane cewa zanga-zanga haramun ce, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ba a yarda a yi wa shugabanni tawaye ba, ba a yarda a yi wa shugabanni zanga-zanga ba. Shugabanni suna buƙatar addu'a ne daga gare ku. Ku yi wa shugabanninku addu'a su zama nagari, ku ma ku zama nagari. Zanga-zanga a
Haba, wannan ƙarya ne. Malaman nan, ku ne kuka gaya mana cewa mai Muslim Muslim ticket, mu zaɓi mutanen nan, amma mun zaɓe su, ɗan shugabannin cutan mu suke yi, cutan mu suke yi. Kun ƙi ku fito faɗa musu gaskiya abin da yake faruwa a Najeriya. A gaya mana mana, idan ba za su iya ba mu kariya ba, su gaya wa mutane mana, kowa ya kare kanshi. Wannan wani irin abu ne? Wannan zalunci ne. Kuma zanga-zanga yanzu ma za mu yi ta, yanzu muka fara. Saboda haka mutane, gobe goben nan sai an fita zanga-zanga. Ku tashi ku fita daga masallacin nan. Haba, mu nemi 'yanci, dole ne sai mun nemi 'yanci, dole ne mu fito zanga.